Ai shi gwamna shi fi dacewa da ya bi umarni fiye da kowane mutum. Kasancewarsa shine shugabanmu gaba ɗaya. Kuma kasancewarsa shi ya amfana daga shari'a. Domin shi kansa wannan gwamnatin tasu shari'a ce ta tabbatar da ita. Saboda kaga ya kamata a ce shi ne fi kowa sanya bi umarni na shari'a.
To amma ita wannan shari'a taku ana magana cewa alƙalin ma baya gari, a Amerika ya zauna aka yi hukuncin kuma aka turo da shi ta Zoom. Me za ka ce akan wannan?
Na shi ma na yi magana akan wannan, an tambaye ni wannan shi ne kamar na biyu ma da aka sai tambaya ta. Wannan magana ta zancen alkali yana Amerika, ko a ina alkali yake a duniya zai iya jin shari'a. Yanzu duniya ta ci gaba, ana meeting na banki na kome a duniya, harkokin duniya da abin da ake na Zoom, meeting a Zoom. Idan an yi kaman mai shari'a yana gun ne. Ko a lokacin da aka samu wannan harkar annobar wannan corona da aka samu, ai ba a zuwa gurare, meeting ake na Zoom. Saboda ko a ina mai shari'a ake zai iya saurarar lauyoyi su yi muhawara, yana jin su, suna ganin su, yana ganin su, su faɗi ra'ayinsu kuma ya yi hukunci a kai. Wannan ba laifi ba ne. Is allowed, an yarda da shi. Duk mai shari'ar duniyan nan da yake iya so ya haka zai iya yi, ba laifi ba ne, an ba su dama su yi haka.
To akwai zargi da suke na cewa mai ba wa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kamar shi ne yake ɗaure muku gindi, shi ya ba ku jirage kuka zo da mai martaba sarki kuka zo da shi gari, kuma shi ya aiko da sojoji da sauran jami'an tsaro domin ba ku kariya. Me za ka ce akan wannan?
To ni dai na san wannan magana ta fito daga bakin deputy gwamna. Deputy gwamna, ina da very high regards for him. Na yi mamakin wannan magana da ya yi. Ni dai da ni aka yi. Kuma wallahi tallahi iya babu abin da ya haɗa Nuhu Ribadu da wannan jirgi da muka hawo muka zo Kano. Wannan jirgi da muka hawo muka zo Kano, wani amini na ne ya ba da wannan jirgi saboda na gaya masa muna so mu taho Kano emergency. Ni na samu wannan jirgi. Ba abin da ya haɗa ma Nuhu Ribadu da wannan jirgi. Kaga an zalunce shi ma a kanmu, tunda ba gaskiya ba ne wannan abin da aka faɗa. Kuma wannan ba shi ne na ɗaya ko na biyu. Duk wanda yake wannan masarauta ta Kano ya san cewa na sha ɗaukar jirgi in biya da kuɗi na sarki ya amfani da shi waje guri daban-daban. Akwai kuma abokaina masu jiragai da kakan bani aron jirgi in ba mai martaba sarkin Kano ya amfani da shi. Wannan ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne. Hakimanmu ma da yawa sun san wannan. To amma kaga kurin ya zargi shi National Security Advisor wanda bai san haƙƙi ba shi da haƙƙi, wanda ina ganin ya kamata ya nemi abuwarsa. In ba haka ba sai sun tsaya a gaban Ubangiji, tunda zargi ne wanda ba shi da tushe.
Batun sojoji da sauran jami'an tsaro fa?
Sojoji da jami'an tsaro ai su ne suke da ikon kula da zaman lafiya na wannan jiha. Idan wani abu ya faru a wannan jiha suka bari aka yi wani abu wanda ba daidai ba, su za a riƙe. Saboda haka hakkinsu ne su duba su buga abin da ya kamata su yi. Yanzu wannan ya fito, wannan ya fito. Me yasa suka zo? Me isa shi gwamnan ya ɗauki sarki ya kai shi cikin dare ƙarfe 2 ko 3 na dare? Me yasa ba zai kai shi da rana ba? Why cikin dare? Ai mu da safe muka zo, ƙarfe 7 safe muka zo. Wannan ya nuna akwai wani abu da yake buƙatar bayani.
To misali shi mai martaba sarki zai ci gaba da zama a gidan Nasarawa ne ko kuma akwai shirin shigar da shi gidan Dabo?
An ce abu dokar kotu, bin dokar kotu a yau a haka abin da shari'a take a yanzu. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Wancan ba sarki ba ne. In fact, ba dan ba ma son mu ja da yawa ba, abin da gwamna ya yi kuskure ne, contempt ya yi, domin an ba odan nan sai da oda ta zo ya ba shi takardar ya zama sarki. Wannan ba daidai ba ne. Mun karɓi wannan takarda ta an ce a tsaya a tabbatar da wannan. Washe gari suka yi wannan.
Amma shi gwamna ya ce bai ga takardar ba.
A'a, ba wanda bai ga wannan takarda ba ai. Wannan lokaci ne na social media kuma kowa ya gani, ana yin taron da aka yi duk duniya kowa ya ganta, shi ma kuma ya ganta, an kuma sanar da su. Saboda haka wannan kuskure ne, shi kuma kuskure kuskure baya yin kyau. Wannan abu ma da ake yi yanzu, ko Ganduje da suke cewa kuskure ya yi, kuskure da kuskure baya yin kyau. In kuskure ya yi ma sai a dubi gaba, sai a ga me ya kamata don a zama lafiya. Wannan abin da aka yi yanzu ya rusa tsarin mulkin ma gaba ɗaya, ya zama shirme. Kaga sarki da 'yan daba, ya ina sarki? Sarki da 'yan daba? Ba mu taɓa ganin haka ba tun da muke a duniya. Allah ka sauwaƙa, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ya sa.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.